To saboda haka idan muka duba anan, idan ka lizimce su wajen neman kurakuransu, sai Allah ya ɗeba albarka cikin abin da kake da shi. Sai ya zama da kullun kana yin, sai Allah ya ɗeba albarka kuma ya susutar da rayuwanka, karatu kuma ya zama ba zai amfani ba. Mu duba wannan da kyau. A kamar yadda na faɗa nake cewa taɓa bayan Allah musamman nan ba ta da irin sahabbai da tabi'ai, domin ka san wanda yake so ya ruguza tafiyarsa, ya ruguza addinin musulunci baki ɗaya, ba zuwa yake faro daga sama, daga ƙasa yake haye sama. Na farko abin da zai fara duba su waye manyan malamin da ake da su ta ƙasa ƙasa. Yasa wannan na kanan da abin da ya faru, da ya fara ruguza tafiyar, yana so ya ɓaɓɓake addinin musulunci tun daga tushe ya rushe ta, sai da ya fara da kansu Bin Baz. Da ya fara ya dinga haura ya koma su kansu ma Ibn Hajar Asqalani. Da ya dinga haura ya koma dukkan su Ibn Taymiyyah, duk ya rushe su. Sai Imam Zahabi duk ya sa guduma ya rushe su. Da ya gama da wa'annan duk sai da ya faifan kasussuka a kansu, sai ya haura kansu habbai. Yana zuwa sai ya dira kan Anas bin Malik. Duk sai da ya zubar da mutuncin Anas bin Malik a idan almajiransa. Sai da ya zama zagin Anas bin Malik sai da ya zama kamar zikiri a bakinsu. Duk nan muka zo muka yi ta wannan karatun shekaru 2 da suka wuce. Bayan ya gama da wannan, ana ganin cewa ba zai zo kan Abubakar da Umar ba. Sai gashi ya zo kan Abubakar, ya ci mutuncin Sayyidina Abubakar. Ya zo kan Umar ma, nan ma ya rugurguje Umar. Duka aka gama da wannan, sai da ya zo kan kuma sai ya duro kan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To dama haka abin yake. Duk wanda dama yake so ya rushe musulunci bai zuwa kai tsaye, a'a sai ya faro daga ƙasa, sai ya zunguro wannan, in ya gama da wannan ya gama zuwa mutunci, sai a haka ya dinga haurawa. Kaga ko da an je kan annabi an je Sidratul Muntaha, shikenan. To tun da ya je kan wannan matsalar kuwa shikenan, to sai Allah ya nuna masa cewa to wannan layin ba a ketara shi, wannan layin ba a ketara shi. Ka duba irin abubuwan da ya zo ya yi. Ƙasan nan da aka zo ta cike da hayaniya, in bancin Allah subhanahu wata'ala ya kawo ɗauki ta fuskar malaman sunna su yi tsayin daka. Nan fa za ka kama hanya ka je Nasarawa, sai ka ga mota sama da guda uku da hoton shi a jikin motan, kowa ya karɓa kiransa. Amma da aka zo aka yi zaman nan da dama, wasu mutanen da dama da Allah subhanahu wata'ala ya nufe su da rahama, ce ga su kowa ya dawo daga rakiyar, wa'inda suke riƙe tsiraru ne. Dama ai ba zai yi a kwaso duka ba. To daga ƙarshe aka zo aka yi ta shari'a, ya kare kansa a wajen zama bai kare ba, aka zo kotun ma ya kare kansa bai kare ba, duk lauyoyinsu ya rigima da shi, duk lauyoyinsa duka sai da ya faɗa da su. Wulaƙanci kala kala ba wanda bai gani ba. Sakamakon me? Wallahi sakamakon taɓa sahabban annabi ne. Kuma wallahi na rantse maka da Allah, duk wanda ya zo wannan matakin sai kaga gaba ɗaya Allah ya shafe labarinsa, ko yana raye ba labarinsa. Shi na Zariya nan ba yana nan ba, amma tasirin shi yana nan kamar da ai an sake shi, yana rayuwa kamar yadda kowa ke rayuwa, amma tasiri da power da yake da shi a da Allah ya kwaci. Ba dan kuma sai dai ya nuna masa cewa wa'innan layin ba a tsallake shi a tafi lahiya. To sai gashi yanzu kowa ya ga abin da ya zo ya faru. Abin da ya zo ya faru, sai gwamnati aka ce an sa ranar yanke hukunci Alhamis jiya da ya gabata. Muna ta saurara mu ji hukuncin da za a yanke, mana ta bibiya. Yake na alƙali miƙe yi jawabi, wanda ya je ji jawabin alƙali minti 7 da wani abu, ya faɗi dalilan da ya ce to daga ƙarshe dai kawai dai a ba hukuncin da ya dace da wannan mutumin sama da hukuncin kisa. Yake na mutumin ne ya tashi ya ce ba a mai adalci ba, kowa ya ga bidiyon nashi na ga bai wuce minti 2 ko minti 1 da wani saƙonni ba, yana cewa ba a mai adalci ba da sauransa, da haka shi ya karɓi hukuncin kuma baya buƙata a mai sassauci. Dama ai ba ma buƙata ya ce a mai sassauci, saboda laifinsa ba irin laifukan da ya kamata a yi sassauci ba ne. Domin duk wanda ya je janibin Annabi sallallahu alaihi wasallama to tabbas ba hukuncin da ya dace da shi irin wannan, sama da wannan hukuncin. Domin cikin zagi ba a taɓa samun mutumin da ya ma Annabi zagin rashin mutunci mutum da aka yi Najeriya kamar sa. Amma a haka ake samun wasu munafukai suke ganin cewa ba ya adalci ba, suke ganin cewa kaza kaza, wasu sun fito directly, wasu kuma suna nan suna noke-noke. Muna jira su fito fili ne baki ɗaya. Saboda haka gashi gashi kuma na faɗa na ce wannan matsalar ba fa kan shi ne faru ba. Kuma duk wanda yake a can kalifofi na wanda suka gabata na musulmai, irin hukuncin nan da alƙalin ne irin hukuncin aka ma magabatansa.
Ka je karanta usulul hadis. Akwai wani ana ce masa Muhammad bin Sa'id al-Maslub. Muhammad bin Sa'id al-Maslub yana daga cikin mutanen da suka yi irin aiki irin nashi wajen kirkiran ƙarya wajen jingina manzo Allah. Daga ƙarshe aka ce sai da ya ƙirƙira hadisi wajen guda 4,000, a ciki ya halatta halal, ya halatta haram, kuma ya haramta halal, guda 4,000. Ja'far al-Mansur a wannan lokaci shine ya kashe shi da hannunsa, saboda barin irinsa masifa ne. Sannan akwai wani ana ce mishi Abdul Karim bin Abil Auja. Shi kuma Abdul Karim bin Abil Auja shi ma yana daga cikin mutanen da suka dinga buɗe ɓanna irin wannan mutum, irin abin da wannan mutum yake, wanda ɗaya daga cikin khalifofin Abbasiyyin na lokaci ya kashe shi. Wanda shi ko me ya faru, akwai hadisin da ya kirkiro ta ma da kansa ya dangana manzo Allah saboda ya buɗe ƙofar fitina. Wannan hadisin shine hadisin da yake cewa wai annabi ya ce ana khatimun nabiyyin la nabiyya ba'di illa ay yasha Allah. Annabi ya ce ni ne ƙarshen annabawa, babu annabi bayana sai yadda Allah ya so. Kaga ke wannan illa an yasha Allah, sai yadda Allah ya so din, kaga yana nufin cewa za a iya samu wannan gaba ke da ya sake bullo ya ce shine annabin ƙarshe, irin Ahmad Gulam. Wannan hadisin na nan, malamai suka yi aiki akai wajen tace shi. Waɗanda suka yi tace irin waɗannan ƙarerayin fa da aka yi a baya shine fa mutumin nan ya zo yana nema ya ga bayan su, yake nema ya zubar da mutuncinsu baki ɗaya. To ka duba ha gani yanzu nan a kwanan nan bayan abin da ya faru, ashe wasu munafukai na a gefe. Abin mamaki su a ce wani babban malami, kuma babban malami a nan Abuja, kuma babban malami a masallaci na National Mosque, babban malami wanda ake wai ake ji da shi, kuma matsayin karatunsa ya kai matsayin prof, ashe yana na a gefe a matsayin shi na limami na Abuja wanda yake jagorantar al'umma baki ɗaya. Dama kun san a wancan zaman da aka yi, ai ya fito ya yi magana ya ce shi da ya saurara abin da aka yi gwamma ya kurmanci, kuma bai saurara ba, kuma ya ce ba mai adalci ba. Sannan yanzu ana yanke wannan hukuncin bai fi da awanni ba kawai mutumin na ya je rubutu a media, dama yana jira rubutun na nan ana ta yawo da shi, sai ke cewa ai da dama waɗanda ake zargi, ku ji kalmar, wanda ake zargin su. Ina ji kalmar na nan, wannan na yi screenshot ɗin shi, yana nan a cikin waya ta, an ban manta ba. Wanda ake zargin su da take da zindiƙanci, kalmar fa ku ji ta da kyau mala, ga tana a wayata. Yace mafi yawan waɗanda aka kashe saboda tuhuma, ku ji kalmar, saboda me? Tuhuman zindiƙanci a tarihi, idan mai karatu ya zurfafa bincike zai samu rikicin siyasa ne ya haɗa su da masu mulki, amma ba zindiƙancin ne dalilin kisan ba. Wannan ita ce kalmar da ya faɗa, wanda kowa ya sani, ko jahili ya sani abin da mutumin nan ya yi. In ma kaddara an yi amfani da siyasa aka ga bayan zindiƙancin shi, shin an kyauta ko ba a kyauta ba? A'a, yanzu shi ba zindiƙancin ba ne matsalarsa. A'a, shi yana tunani kuma akan me ya gina abin akan zato. Kuma me ya hukuncin wanda yake gina abu akan zato? Allah ya ce fa inna dhanna la tughni anil haqqi illa in yattabi'una illa dhann fa inna dhanna la yughni anil haqqi shay'a. Haka aya take ko? Allah ya ce zato baya wadatar da gaskiya. Akan zato ya gina kuma ya ce tuhuma. Ku ji kalmar tuhuma. Shi yanzu ba zindiƙancin shi ba ne matsalar, a'a, amfani da siyasa. Kuma ya manta cewa ko da ma da siyasa aka amfani, ko da wa'inda suka yi amfani da siyasan ne suka ga bayan zindiƙancinsa. Ya manta ma cewa manzo Allah ya ce Allah yana iya taimakon addininsa ko da da mutum fajiri ne. Manzo Allah ya faɗa haka ko bai faɗa ba? Ko da da fajirin mutum, Allah yana iya amfani da fajirin mutum ya karya wani azzalumin, ya karya wani zindiƙin. A fakaice yana ba shi kariya, a fakaice kusan kamar yana goyon bayansa. Amma da yake wasu takilidanci ya musu yawa, a'a, suna nan suna goyon bayansa kan cewa eh gaskiya ya faɗa, eh gaskiya ya faɗa. Shin yanzu irin su Abil Auja ɗin nan, Abdulkarim bin Abil Auja da aka kashe shi a matsayin abubuwa, shi ma da siyasa aka amfani. Muhammad bin Sa'id Maslub, shi ma da Abu Ja'far Mansur ya kashe shi, shi ma siyasa aka yi amfani da shi. Shin a cikin abubuwan da ake zargin sa akai ya kare kansa? Shin abin da ake zargin sa kan ya faɗa bai faɗa ba ne? Amma kuma daga baya zai fito ya zagayo ya ce shi masoyin manzo Allah ne. A gefe guda kuma da an gama sai ya zagaye ce shi masoyin manzo Allah ne. Kuma a matsayin shi na limami, kuma a matsayin shi na Farfesa, wanda yake domin ana masa tunanin cewa ya san addini. Kuma ya fito yana irin wannan maganganun lokacin da ake tabbatar da mutum ya shiga haƙƙin manzon Allah. Kalmomin da ya jingina manzon Allah, wasu kalmomin shi da kansa ya ce da ya ji kalman gwamma ya kurmance. Da bakinsa ya faɗa wannan magana. To amma kuma a gefe guda kuma ya ce siyasa. To mu kuma muna ƙalubalantansa ya fito ya gaya mana suwaye suka yi amfani da siyasa, ya fito ya faɗa suka kai shi ƙasa. Da waye da waye, kuma ya aka yi aka amfani da siyasar. In dai gaskiya yake so ya bayyana, gaskiya da gaskiya ce. Amma wannan abin da yake wallahi munafinci ne. Kuma wallahi munafinci dudu ne, kuma zai ci bai ita. Bai kamata a ce a janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani ya zo yana irin wannan magana ba, ai ba a waiwayi. Janibin manzon Allah. Yanzu gashi nan irin wa'annan maganganun naku ya buɗe ƙofa ga jahilai, ƙarti-ƙartin jahilai. Yanzu fatawa suke da kansu suna cewa ba inda annabi ya ce a kashe wanda ya zage shi. Amma shi yana ganin za a iya kashe wanda ya zagi shugaban ƙasa, ko ya ma shugaban ƙasa juyin mulki, ko ya taɓa ubansa. Amma yan annabi ne a yi haƙuri. Wallahi tallahi kalmomin da wannan mutumin ya yi amfani da su kan annabi da sahabbansa, ba wani mutum a cikinmu da za a amfani da shi kan uban shi ya haƙura. Babu shi. Kuma muna faɗi to mun taɓa ne wannan abin da ya faru hukunci ne da ya dace, kuma an ce gwamnati tana jira za mu ko ba koya kowa ba za a kashe shi ba, mu wannan ma ya mana daidai. Saboda kowa ya gane, kuma akwai shi ɗin da ya zo yana magana cewa an amfani da siyasa, to ai sai ya fito ya zo ya bayyana hakikanin gaske. In kare shi yake zo ya sai ya karɓi kujere a turo mashi malaman da za su zo su zauna da shi. Mu daga nan mu muna nan Abuja ma ba nisa muka yi ba, daga nan zuwa St. Thomas ba nisa ba, za mu iya zuwa mu yanki take ba zai mu zauna da shi ya ba da lokaci. Ai karatu ba gariya ba ne. To saboda haka wannan yana daga cikin mas'ala. Idan muka duba a magabata, Allah tuni bai bar masu shiga gonan annabi da sahabbansa ba. Idan muka duba kissar Sayyidina Uthman radiyallahu an, ya isa ya bana mana ba komai kan cewa duk wanda ya shiga gonansu to ba yadda za ya yi ƙarshe mai kyau. Wannan kisa na sha kawo shi, ina so kawo shi ne saboda munasabar wannan abin da ya faru. Idan muka duba lokacin khalifan Usman, kun san kashe shi aka yi. Bayan wayannan khawarij sun zo sun tattara abubuwa, suka zo suka shiga, suka yi kutse, suka zagaye gidansa, suka kashe shi. To lokacin kafin a kashe shi akwai wani maƙiyansa daga ciki ya yi alwashin cewa duk ran da ya samu dama kan Usman bin Affan, wallahi sai ya mare shi. Ka duba kiyayya fa, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan Usman din da kuke ganin shi zunnuraini ne, mala'iku ma na jin kunyansa. Amma wani ya zo ya faɗi furuci kan Usman bin Affan. Malam, sai da aka zo aka yi abin da aka yi, aka kashe Usman. Yankan rago yadda kake ji ana yankan rago, haka suka yanka Usman. Jininsa ya dinga kwarara a daidai lokacin da yake karatun Alkur'ani da azumi a bakinsa. Jinin aka ce sai da ya kwarara ya zuba a cikin Kur'ani, sai da ya je kan ayar da Allah ya ce fa sayakfikahumullah, wallahi sai Allah ya isan maka. Sai aka samu wani zindiki ya je ce wannan din da ya ɗau alwashin cewa idan ya samu dama sai ya mari Usman. Sai ce Usman ya mutu ban mare shi ba, amma sai na mara gawansa. Sai da ya bari ana zuwa irin yadda ake zuwa nan aje ana zuwa ya kasa idan khalifa ya mutu akan je a dinga mishi ban kwana, wannan zai shiga, wannan zai shiga. Wallahi yana shiga sai ya buɗe fuskar Usman, sai ya zuba mishi mari, ya mari gawar. To shine ai hannun ya bushe, ya zo yana tawafi a ɗakin Ka'aba yana cewa Allah ka yafe min, amma na san ba za ka yafe min ba. Shine a wani yake tambayen shi me ya faru, zai ce ga abin da ya faru. Marin Usman, gawar Usman ya mara, amma ga abin da ya shafe shi. Dan a nuna maka ma ba ma su din ba, gawansa mai yafi ƙarfin ka.
Sai da ya wulaƙanta. To saboda kaga wannan ya zama darasi. Duk wanda yake ganin cewa wannan matsala da aka zo aka yana ganin cewa kuskure ne, to ba matsala, ai za mu haɗa a lahira. Sai ka gaya ma Allah cewa kuskure ne, an shiga janibin manzan Allah aka wadda kai. Yanzu kwanan nan ko ɗazun nan wani ya saki bidiyo da haka gwamnati ta yi takasansan wajen zartar da wannan hukuncin, duk da mun san cewa an faɗa, amma zartawan abu ne mai wahala a ƙasa irin namu ta Najeriya. Ko da za su zarta, wataƙila sai dai a ɓoye misali, saboda matsalar in humara da turawan mulkin mallaka. Akwai wani mutum da ya fito ya yi furuci cewa idan har aka sake aka kashe Abdul Jabbar, bidiyon da safen nan daga ana yaɗa shi, suka ya ce sai sun ƙona Kano. Amma ba na tsammanin mutumin nan da ya wannan maganar ɗan Najeriya ne, domin Hausan ya yi kama da mutanen Ghana. Sannan ba na tsammanin a Najeriya yake, dan na san da a Najeriya yake ba zai yi wannan magana ba, dan ya san ba za a bar shi ba. Da haka na ji suna yana cewa duk lokacin in dai aka sake aka kashe shi, to billahi lazi sai sun ƙona Kano. Kowa kuma ya tabbata ya rubuta ya aji. Saboda haka an zalunce shi, an yi amfani da siyasa, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. To saboda haka Allah ta'ala ya riga ya yi gaskiya kan Annabi sallallahu.